اللهم إني أسألك وإني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Babu jubi ghasl bauli wa ghairihi min najasat. Babin da zai karantar da mu wajabcin wanke fitsari da kuma wani abin da ba fitsari ba. Kashe wannan abin man sani ni karatu mu haka. Ba wajabcin wanke fitsari da wani abin da ma ba fitsari ba. Kashe solan duka. Babin wajabcin wanke fitsari da ma wani abin da ma ba fitsari minan najasat, cikin najasosi, idza hassalat fil masjidi, idan har wannan najasar ta taba masallaci, wa annal arda tudahhiru bil ma'i. Kuma wannan yake karantar, zai karantar da mu cewa ƙasa ana iya tsaftace ta da ruwa min ghairi hajati ila hifriha. Ba sharadi ba ne idan ƙasa najasa ta taba ta sai ka tone ƙasar ka cire najasar da ƙasar ta taba, a'a. To amma yadda shi imamin wannan babin shine babin da yake cikin Sahihu Muslim haka. Da mun sha faɗin cewa Lu'lu'u ya gina abuwab ɗinsa ne bisa tsarin Imam Muslim, saboda tsarin abuwab na Imam Muslim sun fi na Bukhari kyau, hadisai kuma na Bukhari sun fi na Muslim kyau. An gane? Yauwa, shi da yake Bukhari zaka samu hadisi ɗaya ya raba shi gida 18, gida 20. Shi kuma Muslim in ya zo a babi ɗaya zai juye maka su duka, duk fiƙin hadisin kaf zai zuba maka shi a waje ɗaya, in ka wuce shi ka wuce kawai. Duk da ana samun wasu hadisan da suka ɗan yi rifitin junan su ɗaiɗai ko a gaba, amma ba irin na Bukhari ba. Ka samu hadisin a hadisi na kaza, a hadisi na kaza. A shi Muslim kawai in ya zo ma babu kaza, duk hadisan kawai zai juye maka su a waje ɗaya. In ka wuce shi kawai ka wuce wajen. Irin yadda ka san sa Abi Dawud da Nasa'i da Tirmizi haka suke abuwab ɗinsu. Shi ma to a babin tsara bait ba abuwab, tsarin babun babubbukan Imam Muslim ya fi na Bukhari tsari. An gane? Tsarin babubbuka na Muslim ya fi. To haka ne Imam Muslim ya yi. Wannan shi Imam Muslim abin da ya ce, ya ce min gairi hajati ila hifriha, ba sai an tone ƙasa ba an cire ta an zubar. Kawai idan aka zuba ruwa a saman ƙasan ma ƙasan na tsaftatuwa. To shi ya dogara da hadisan da shi Imam Muslim din ya kawo, wadda kuma a shi wannan hadisin da zamu karanta yana da wasu ɗuruƙin da ya saba wa shi babin da shi Imam Muslim yayi. An fahimce ni? Hadisin shine hadisin 162, shi zamu tashi ko? Hadithu Anas ibn Malik. Anas yake cewa anna arabiyyan bala fil masjid. Wani balaraban ƙauye ya zo ya yi fitsari a masallaci. Faqamu ilaihi, sabai sai suka tashi suka yi kansa. Faƙala Rasulullah la tuzrimuhu, manzo Allah ce kada ku yanke masa fitsarinsa. Thumma da'a bi dalwin min ma'in fasubba alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce aje aka masa babbar guga ta ruwa. Manzo Allah sai ya sa aka zuba akan wannan fitsarin. A wani riwayar annabi ya ce dalu, babbar guga, kuma nan ya ce fasubba alaihi, sai sa aka zuba ruwan akan wannan fitsarin. Wannan hadisin yana cikin Bukhari a yadda ka gan shi a hakan nan, hadisi na 625, a yadda ga ruwayar Lu'lu ɗin nan. Dukkan shurah na Bukhari da yawansu suka ce la tuzrimu shine ya la taqdau alaihi baulahu, kada ku yanke masa fitsarinsa. Hakan nan Ibn Hajar ya fassara, Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umda, Irshad As-Sari Al-Qastalani da Ibn Battal a cikin shi Sahih Bukhari, Imam An-Nawawi a cikin Sharhin Muslim, Al-Qadi Iyad a cikin Ikmal al-Mu'min Faid Muslim. Duka malamai da suka zo kalmar la tuzrimuhu, kada ku yanke mar fitsari ne. Akwai dalilin da yasa malamai suka ce annabi ya ce kada ku yanke masa fitsari. Za mu ji maganganun malamai da suka yi na hikimar da yasa annabi ya hana a yanke mar fitsari da kuma illar da yanke fitsarin ke jawowa. Akwai riwayar da wannan riwayar ta zo daga Anas dan Malik ne. Akwai riwayar da daga Anas dan Malik still tana cikin Sahih Muslim hadisi 284, tana ma cikin Sunan Nasa'i a wajiji guda biyu, hadisi na 53 da kuma hadisi na 329. Ibn Majah ya rawaito ta hadisi na 528 da kuma Ahmad a cikin Musnad hadisi na 13368. Anas yake cewa anna arabiyan bala fil masjid. Anas ya ce wani balaraban ƙauye yayi fitsari a masallaci. Faqama ilaihi ba'dul qaum, sai wasu tawagar sabon annabi suka tashi suka yi kansa. A ruwayar da ke cewa faqamu ilaihi, kamar duka sahabban ne suka tashi. An gane? Duka sahabban ne suka tashi a ruwayar da ke cikin Lulu. Amma a ruwayar da ke cikin Muslim ɗin nan ya nuna cewa ba duka sahabban ba ne suka tashi.
Wani sashi fa kaga fa qama ilaihi ba'dul qaum, wasu sashin sahabban ne suka yi kansa, suka tashi masa. Fa qala rasulullah, annabi sai ya ce da uhu, annabi ce kai kai, ku da kuka tashi din ku ƙyale shi, wala tuzrimuhu, annabi sai ce kada ku yanke mar fitsarinsa. Fa qala falamma faraga, Anas sai yake cewa lokacin da mazala ya bar shi wannan balaraban ƙauyen ya gama fitsarinsa gaba ɗaya, ya gama fitsarinsa duka ya ƙare, da abi dalwin min ma'in, annabi sai ya ce aje aka masa guga ta ruwa, fasabbahu alaihi, annabi sai ya zuba ruwa akan wannan fitsarin da wannan balaraban ƙauyen yayi a masallacin. Akwai wata riwaya daga shi Anas dan Malik, tana cikin Sahih Muslim, hadisi 285, yake cewa bainama nahnu fil masjidi, Anas ya ce wata rana muna zaune a masallacin Annabi ma'a Rasulillah, tare da manzon Allah, idan da kasan Annabi na zama da sahabbai a masallaci, to muna wannan zaman. Idh jaa arabiyun, kawai sai muka ga wani balaraban ƙauye ya shigo. Ka san shi ba ƙauye ana ganin shi ake ganewa, in dai ba dan gari ba ne. Kawai ja'a arabiyun, kawai sai ga wani balaraban ƙauye. Faqama yabulu fil masjidi, a ruwayan nan a tsaye ma ya tsaya fara fitsarin. Da ya shigo masallacin kawai fa annabi da sahabbai na zaune, kawai sai ya wuce ya je samu waje tsaya a tsaye, kawai fara fitsarin sa. Faqala ashabu rasulillah, sahabban annabi a wani ruwaya suka ce ma kai kai kai, a wannan ko ba tashi suka yi ba, me suka yi masa? Magana. Kuna gane karatun? A zaunan da suke da manzon Allah ba su tashi ba, kace masa kai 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 kai, ya saka haka? Qala Anas ya ce qala rasulullah, annabi sai ya ce la tuzrimuhu, kai kada ku yanke masa fitsarinsa, da uhu ku ƙyale shi. Fatarakuhu hatta bala, suka ƙyale shi har sai da ya gama fitsarinsa. Summa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'ahu, bayan ya gama fitsarinsa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi. Faqala, annabi sai ya ce inna hadhihi almasajid lam tuslah li shay'in min hadha albawl. Manzo Allah yake cewa lam taslihu li shay'in min hadha albawl. Manzo Allah ya ce kaga masallatayya ba su inganta ga irin wayannan fitsari fitsarin, wala alqadhir ko kuma kazanta kazanta. Masallatayya ba a yi su dan wannan ba, ba su inganta idan ana fitsari ko ana fitsari ko ana bayan gari ko ana zubar da kazanta a ciki. Kaji ko? Inna ma hiya li dhikrillahi azza wa jalla was sala. Manzo Allah ya ce an yi su ne domin ambatan Allah da kuma sallah, wa qira'atil qur'an, da kuma karatun qur'ani, aw kama qala rasul, Anas ce ko kuma kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Qala fa amara rajulan min alqaumi, manzon Allah sai ya umarci wani cikin sahabban shi, fa ja'a bi darwin min ma'in, ya je ka masa gugar ruwa, fa shannahu alaihi, annabi a wannan kuma sai ya kwara wa wajen. Kun gane karatun? Kaga a ruwayar da muka karanta a nan, fa subba alaihi, annabi ne zuba ruwan. Nan kuma annabi ya sa wanne ya kawo fashanna wa alayhi, annabi ce kwara masa ruwan. A ruwayar da ke cikin Musnad Imam Ahmad na shi wannan hadisin daga shi Anas dan Malik, hadisi na 12984, ya ce kana Rasulullahi qa'idan fil masjidi. Anas still Anas ne ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yana zaune a masallacin sa annabi wa ashabuhu ma'ahu, sabon annabi suna tare da manzon Allah. Irja arabiyun, kawai sai ga wani balaraban ƙauye ya zo, fa bala fil masjidi, kawai sai fitsari a masallaci. Fa qala ashabuhu, sahaban annabi suka ce masa ma kai kai kai, ya zaka fitsari haka? Fa qala rasul, annabi sai ce la tuzrimuhu, da uhu, kai kada ku yanke masa fitsarinsa, ku ƙyale shi. Thumma da'ahu, bayan ya gama fitsarinsa annabi sai ya kira shi. Fa qala la, annabi sai ya ce masa inna hadhihi almasajida lam tasluh li shay'in min alqadri, ai masallatai da kake gani ba su ingantuwa ma da wasu ababai na kazanta, wal baul ko fitsari, wal kala'a da bayan gari. Shi masallaci ba su a zuba kazanta ko fitsari ko bayan gari. Au kama qala rasul, ai sai kun yadda manzo Allah ya faɗa. Annabi sai yake cewa inna ma hiya liqira'atil qur'an, masallaci an gina shi don karatun qur'ani, wa dhikrillah wassala, da ambatan Allah da sallah. Fa qala rasul, annabi sai ya ce li rajulin min alqawm, annabi sai ya ce wani mutum wanda suke zaune, tashi, qum, tashi wani, fatina bi dalwin min ma'in, ka je ka kawo mana gugar ruwa. Fashannahu alaihi, sai ya zo ya zuba akan fitsarin. Fatahu bi dalwin min ma'in, sai sabin ne ya zo ya zuba, ya zo ya guga ta ruwa sai ya zuba akai. Akwai riwayar da ke Bukhari, hadisi na 219.
Anas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ra'a arabiyyan yabulu fil masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani balaraban ƙauye yana, ku ga ruwaya kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a arabiyyan yabulu fil masjid. Mal Gazim, annabi ya ga wani balarabe ne yana fitsari a masallaci. Kina a wannan ruwayar kaman shigowa aka yi a gan shi na fitsarin, ko ba a ga shigowarsa ba, kawai fitsarin shi aka gani na yi. Kaga a baya kuma yake cewa da kal arabiyun, ya shigo ya wuce ana kallon shi ya je tsaya. Nan kuma kawai ra'a, annabi ganin sai yana fitsari. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da uhu. A nan wannan ruwayar da ke Bukhari, annabi ba amana cewa sabon sun kula shi ba. Kawai annabi sallallahu alaihi wasallam a'a arabiyyin ya bulu fil masjid, annabi ya ga wani balarabe na fitsari a masallaci. Faƙala sai ya ce wa sahabba, faƙala sai ya ce da uhu, ku ƙyale shi, hatta idza faraga, har sai da ya ga fitsarinsa, da abi ma'in fasabbahu alaihi, annabi sai ya sa aka masa ruwa sai zuba akan fitsarin. Ba a yi maganar sun masa magana ba, ba masa maganar sun kyare shi ba, ba a yi maganar sun tashi ba, ba a yi maganar shigowarsa ba, kaman shigowa annabi yayi gan shi na fitsarin, ko kuma annabi na zaune ba a ankara ba, kawai sai aka ga yana fitsarin. Kuna gane ruwayoyin? Akwai riwayar da ke Bukhari, hadisin 221, daga Anas Til yake ce an nabi sallallahu alaihi wasallam qala. A wannan riwaya shi kuma Anas kaman annabi ne bashi labari, ya ce daga manzon Allah annabi yake ce min ja arabiyun, wani balaraban ƙauye ya zo, fa bala fi da'ifatil masjid, kawai sai je ya fitsari a wani sashin masallaci. Fajajarahu nasu, sahabbai ko suka fara kyararsa, kai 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 kai, fitsari kuma a masallaci. Fanahahum nabi, annabi sai ce a kai kai kai, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Falamma qada bawlahu, lokacin da ya gama fitsarinsa a nitse, amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin min ma'in, annabi sai sa aka masa ƙaramar guga. Can dalo babbar guga, nan fa zanub ƙaramar guga, min ma'in fa huriqa alaihi, annabi sai ya kwara wa fitsarin ruwa. Akwai ruwa da ke Jami'in Tirmizi, hadisi 147, 148, amma wannan karin daga Abi Hurairah ne ba daga Anas ba. Yake cewa dakhala arabiyyun almasjida, wani balaraban ƙauye ya shigo masallaci, a nan kuma shigo waye, wan nabi sallallahu alaihi wasallam jalis, annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune a masallaci. Fa salla, sai balaraban ƙauyen ya samu waje ya sallah, yayi sallar nafila. Da yayi sallah, a falamma faraga, lokacin da ya gama sallar sai ya sallama, ƙala, kawai sai aka ji ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Yace ya Allah ka ji kaina ni da Muhammadu, Allah tare da mu kada ka ji kan kowa tare da mu. Ka tabbatar da balaraban ƙauye ne yana yin sallah addu'a yi. Faltafa ilayhi nabi, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan balaraban ƙauye wani addu'a tun daga shi sai manzo Allah, annabi sai ya juya ya kalle shi, faqala, ana sai laqad tahajjarta wasi'an. Yace a'a, laqad tahajjarta wasi'an, ya ce bawan Allah ai ka taƙaice abin da yake da faɗi. Wa rahmatullahi wa rahmati wasi'at kulli shay, wa rahmatullahi wasi'a. Rahmar na da kuma ka ce daga ni sai kai ya haka. Falam yalbath, ana zaunan nan annabi bayan ya masa magana, kaga yanzu ya katubar ta faɗi, bayan ya addu'a annabi ya masa gyara, can kuma ba a jima ba, bala fil masjid, a sai fitsari a masallaci. A wannan ruwayar da ke jami'i a zahirin ta inda yake a nan yi fitsarin. Falam yalbas, da ya addu'a annabi masa gyara, ba a jima ba kawai sai fitsari a masallaci. Ai ba a nuna mana inda ya tashi ya je ma kusurwan masallaci ba, kawai an ce yayi addu'a annabi ya masa gyara, ba a jima ba ana zaune kawai sai fitsari. Kina a inda yake a nan ya fitsari. Mun gara karatun nan yawwa. To shine yake cewa fa asra ilaihi nas, kawai mutane suka yi kanshi a 100, nan kuma tashi suka yi ma suka yi sauri kanshi. Fa qala annabi, annabi sai ya ce a hariqu alaihi sajlan min ma'i, manzo Allah ya ce ku zuba mata guga ta ruwa, ai dalwan min ma au dalwan min ma, ko kuma ku nemo guga karama ta ruwa ku zuba masa. Sun makala annabi sai ce inna ma bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin. Manzo Allah ya ce an turo ku ne masu sassautawa ba a turo ku masu tsanantawa ba. Kaga wannan riwayar ta nuna asalin picture abin da ya faru. Musulmi ne ma mutumin, musulmi ne, har sai da ya nafila yayi addu'a ya roki Allah sannan ya fitsarin. Mun ga karatu. Akwai riwayar da ke Bukhari Hadisi 220, ita ma daga Abi Hurairah radiyallahu an, yace qama arabiyun, wani balaraban kauye kawai ya tsaya, fa bala fil masjidi, kawai sai fitsari a masallaci. A wani ruwayar Abu Hurairah kuma kaman balaraban na cikin masallacin ne, kawai sai tashi ya tsaya tsaye tsaye, kawai sai fitsari. Fatanawalahu nas. A wannan ruwayar Abu Hurairah ya ce sahaba annabi sai sun kama shi su riƙe shi ma. Munawala shine ka kama mutum ka riƙe shi. Sahaba annabi suka kama shi, suka cukume shi, suka riƙe shi. Faqala Allah, faqala hum annabi, annabi sai ya ce da uhu, kai ku ƙyale shi, ku sake shi, ƙyale shi, ku sake shi. Kaga a duk da muka yi a baya bayan da aka ce su riƙe shi ai, a wannan kuma sun kama shi su riƙe shi. Wa hariqu alai ala bawlihi sajlan min ma'in aw dalwan min ma'in. Annabi sai ce ku nemo guga babba ku karmatar ruwa ku zuba, fa inna ma buistum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Manzo Allah ya ce an turo ku ne ku zama masu sassautawa, ba turo ku zama masu tsanantawa ba. Akwai riwayar Abu Bakar radiyallahu anhu still, ita ma tana Bukhari, hadisi na 6128, yace anna arabiyan bala fil masjidi, wani balaraban ƙauye ya fitsari a masallaci, fa thara ilaihi nas, mutane suka masa ca, nan ba su kama shi ba, kan shi suka je suka taru ana ta masa fada, ya tsaka ya haka baka san masalla, aka masa ca, aka taru akan shi, liyaqaw bihi, saura kaɗan ma su rufe shi da duka. Sun je suna ta fada irin ana so a kai hannu haka, da an ƙara minti kaɗan hannu za su kai. Faqalahum rasulullah, annabi sai ya ce da uhu, kai ku ƙyale shi. Wa hariqu ala bawlihi dhanuban min ma'in aw sajdan min ma'in, ku zuba wa fitsarin nashi guga karama ko babbatar ruwa. Sai manzo Allah ya ce ai ku an turo ku ne masu sauta, ba turo ku masu tsanantawa ba. Ku buɗe Abu Dawud ɗinku, hadisi 380 zuwa 81, akwai ruwayar ma tana ciki. Ko ya buɗe Abu Dawud ɗinsa, 380, 381, akwai ruwayar a ciki, 380, 381. An samu babi na 138 ba, babul ardi yusibu hal baulu. Kowa ya samu? Shagisa ka samu Abi Dawud ɗin hadisi 380. Mun yi a baya, haddathana Ahmad bin Amru bin Sarh wa Abi wa ibn Abadata fi akharin, wa hadha lafz ibn Abada, akhbarana Sufyan an az-Zuhri an Ibn Musayyib ana bi anna arabiyan dakhala al-masjid. Kun ji hadisin? Kun samu hadisin ba? Wani balaraban ƙauye dakhala al-masjida, ya shigo masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, annabi na zaune, fa salla, sai balaraban ƙauye samu waje sallah. Qala ibn Abada raka'atayn. Ibn Abada a ruwayar da ke cikin Abi Dawud har ya ga adadin ma raka'a da yayi. Raka'a nawa yayi? Biyu. Thumma qala, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan, yace Allah ka ji kaina ni da Muhammadu, wala tarham ma'ana ahadan, Allah kada ka ji kan wani tare da mu biyu kadai, Allah zaka wa rahama. Ya cika dan ƙauye yanzu daga shi annabi su shiga aljanna. Fa qala annabiyyu, annabi sai ya ce laqad tahajjarta wasi'an, yace a'a kai kuma ai ka katange abin da yake mai faɗi. Thumma lam yalbath an bala fi nahiyatil masjid. A ruwayar da ke Abi Dawud kuma ta saba na Bukhari. Kaga na Bukhari inda yake a nan ya fitsari, a ruwayar Abi Dawud kuma bai gushe ba a jima ba sai je kusurwan masallaci sai fitsari. Fa asra ilaihi, fa asra annasu ilaihi, sabai suka yi sauri suka ji inda yake. Fanahum annabi, annabi sai ya hana su, wa qala sai ce inna ma bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin. Manzo Allah ya ce an turo ku ne masu sassautawa ba turo ku masu tsanantawa ba. Subbu alaihi sajlan min ma'in, ku zuba mai guga na ruwa, aw qala zanuban min ma'in, ko kuma guga a matar ruwa. Idan ka jari 381 shi ma hadisin ne. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جرير يعني ابن حازم قال سمعت عبد الملك يعني ابن أمير يحدث عن عبد الله بن مغفر بن مقرن قال. Wannan ruwayar kuma ta Abdullahi bin Muqarrin ne. In ku kula a baya mun kawo ruwayar Anas dan Malik da Abi Hurairah ne ko? Wannan kuma ruwayar Abdullahi bin Maqal bin Muqarrin ne. Yace salla arabiyun ma'an nabi bi hadhihi alqissa. A ruwayar nan kuma da take Abi Dawud kuma hadisi ne ingantacce, shi balaraban ƙauyen yayi sallah ne tare da manzon Allah. Nafila ko farilla? Mallam Kasim, nafila ko farilla? Farilla. A duk da muke a baya, ko dai a ce ya shigo yayi sallarsa shiga annabi na zaune. To a wannan ruwayar kuma sallah arabiyun ma'an nabi, yayi sallah ne ma tare da manzon Allah, farilla ya sallah a tare da manzon Allah. Bi hadhihi qissa, sai ya ba da qissar da muka a baya. Qala fi a cikin cewa qala ya annabi, annabi sai ya ce khudhu ma bala alaihi min at-turabi. Shine wayar da nace muku za mu gyara ta din, babin da Imam Muslim yayi. Annabi sai ya ce khudhu ma bala alaihi min at-turabi, Abin da shi wannan balaraban ƙauyen yayi na fitsari, wannan ƙasar inda ya fitsari akan ƙasar, ku zuhu, ku kwashe ƙasar, fa'alquhu, ku zubar da ƙasar a waje, wa hariqu ala makanihi ma'an, inda kuma kuka kwashe ƙasar ma ku zuba ruwa a wajen. Shi yasa nace muku ga babin Imam Muslim ya bambanta da wannan ruwaya da ke abida kuma ta inganta. Shi Imam Muslim ya ce annal arda tutahhir bil ma'i min ghairi hati ila hifriha, ƙasa tana tsaftatuwa idan an yi fitsari a zuba ruwa akan ta ba sai an kwashe ba. A ruwayan nan kuma sai da aka kwashe ƙasar aka zubar a waje sannan aka zuba ruwa inda aka yi fitsarin. Kenan wannan ruwaya tunda ta inganta ta warware gaba ta ukun babin da Imam Muslim yayi. Kana fahimtar karatun nan kuwa?
Na'am.
A'a, ba na'am ba, kana fahimta?
Eh,
Yanzu ka gane fiƙin nake so in cire?
Na'am.
Me nake so in cire? Wani fiƙin nake so in cire?
Na'am. Imam Muslim da ya tashi ya kawo fikiwansa kan tarjama na babi.
Babin
To a ƙarshe kuma sai ce wa annal arda tutahiru bil ma'i min ghairi hajatin ila hafriha. Yanzu wannan fikiwan kenan ya kautar daga hadisi ingantacce da ya nuna cewa ana iya kwashe ƙasan wurin.
Yawwa, shi Imam Muslim ya ce ba sai an kwashe ba. Shi da a zahirin fiƙin Imam Muslim.
Na'am.
Ruwaya kuma ta ce za a kwashe.
Za a kwashe.
Yawwa, ya za mu yi to yanzu, Sheikh Isa? Za mu kwashe ko za mu zuba ruwa?
An zuba ruwa.
Ba sai mun kwashe ba. Fiƙin Imam Muslim kenan ka bar hadisi ka fiƙin Imam Muslim. Eh, to shine fiƙin da muke so mu cire. Fiƙin ka yanzu ka ɗauki a zuba ruwa ba sai an kwashe ƙasa ba, haka ne? Hadisi ingantacce cikin Abi Dawud ya ce annabi ya ce a kwashe ƙasar a zubar, a zuba ruwa a wajen. Shine yanzu ka ɗauki fiƙin Imam Muslim ka ajiye hadisi. Magana shi zahiri kamar haka ta nuna mun ne. To ya ma Nura, kana wani layi?
Ina layin Imam Muslim.
Okay, okay, ba sai an kwashe ƙasar ba.
Cikin Imam Muslim. Ya haɗa su. Tunda za a zuba ruwan bai
Eh, kuma ga hadisi ya ce a kwashe ƙasar.
kwashe ƙasa.
Eh.
In an zuba ruwan ya wadatar, an kwashe ƙasan bai wadatar ba har yanzu.
Eh.
Tunda a can ma an ce an kwashe za a zuba ruwa.
Eh.
To in an zuba ruwan min babu aula zai wadatar cewa ba sai an kwashe.
Ba sai an kwashe ƙasar ba. To qala Abu Dawud wa hadha mursal, Ibn Ma'qil lam yudrikun nabi. Imam Abu Dawud yake cewa wannan hadisi ne mursal, shi Ibn Ma'qil bai riski annabi ba. To bari in ci gaba da hadisi na ni dai. Akwai ruwayar Nasa'i.
Malam,
Eh.
in aka zuba ruwa ya wadatar ba sai an Wannan hadisin da ya zo annabi ya ce yudakiru hal ma'u wal qarazu.
Kwashe ƙasar ba. Kai ma Imam Muslim. Eh, wannan magana akan fata ne.
Eh, amma ai yudakiru ya ce.
Muna kan fata.
Eh, zahiruha zai tsaftace ta. To zan ma warware wannan rikicin fa.
Da wannan da ya zo a cikin Bulugul. Hadisin da wannan duka.
Ita wannan hadisin da wannan babin zan ma warware shi insha Allah. Akwai riwaya da ke cikin An-Nasa'i hadisi na 55 daga Anas ya ce ja'a rabi al-masjid, wani balarabi ya zo masallaci, fa bala, sai fitsari, fasaha bihi nas, sabai suka masa tsawa, fa qala, sai annabi sai ya ce utrukuhu, annabi ce ku ƙyale shi, fatarakuhu, sai suka ƙyale shi hatta bala, ya gama fitsarinsa, thumma amara bidarwin fasubba alaihi, annabi sai ya ce a je a kawo guga, aka zuba masa ruwa. Akwai riwayar da ke cikin Sunan Darimi hadisi na 767 daga Anas ya ce ja'a rabiyun ila nabi, wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzan Allah. A ruwayar Darimi shi baƙon ma baƙon annabi ne. Da ya shigo masallaci shi wajen annabi ma ya zo, baƙon annabi ne. Falamma qama, da ya tashi daga wajen annabi bayan sun gama magana da za su yi da manzan Allah, sun tattauna an gama uzuri, da ya tashi bala fi nahiyatil masjid, ya bar annabi a nan kawai sai ya tafi aga ya can, yana zuwa can kawai sai ya tsuguna tsula fitsarinsa. Qala fasaha bihi ashabu rasulillah, sabon manzo Allah ya saka masa tsawa, fakaffahum anhu, annabi sai ce kai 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 kaffa, annabi ya dakatar da su. A wannan ruwayar da suka masa ihu, annabi sallallahu alaihi wasallam control din sahabban yayi dan kada ma ihun ya dakatar mai da fitsari. Kai kai kai, ku ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale ku bashi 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 bashi. Thumma da abi darwin min ma'in, annabi sai sa aka masa ruwa, fasabbahu ala bawlihi, manzo Allah sai zuba akan fitsarinsa. Hadisin yana da fiqihu da yawa sosai. Akwai fiqihun me hikimar da yasa manzo Allah ya hana a dakatar da fitsarinsa. Shi hadisin ya za mu yi da maganan ƙasan nan idan fitsari ya taɓa, shin ana kwashe ta Ko kuma zuba ruwa ya wadatar? Yaushe ne ake kwashewa in za a kwashe? Shin malaman da suke ganin zuba ruwa ya wadatar ba sai an kwashe ba, mai hujjar su? Shin idan ma ba a kwashe ba aka bar ƙasar a haka, tana tsaftuwa ko ba sa tsaftuwa? Insha Allah ta'ala bayan sallah shine fiqhun da karatun da zamu ji in Allah ya yarda akan shi hadisin. Allahumma salli ala Muhammadin. Dan rana ce ba karatu, kamar rana ce ai biyun sallah ne ko? Insha Allah Asabar ba karatu, sai Asabar na sama kenan. Dama sallah layya sati ɗaya muke huta ai ko? In muka rufe karatu Talata, sai mu dawo Talata mai zuwa. Da haka Asabar ne ko ba Asabar na sama akwai. Allah ya sa mu dace. Allahumma.